إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 28 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan uku miladiya ta 2016. A wannan majalisi namu wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma ka ce da shi Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, wallafar Shamsuddin Abubakar Muhammad Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya. Wannan shine darasinmu na 79 a wannan littafi, kuma a jerin gwanan darussanmu wannan shine na 255. Da kuma kamar yadda kuka sani, wannan littafi na Ibn al-Qayyim yana magana ne akan abin da ya shafi cututtukan zuciya da yadda ya kamata ɗan adam ya fuskance su, da irin yadda saɓon Allah da zunubi yake lalata zukata, yake lalata rayuwar bil'adama, yadda saɓon Allah yake lalata rayuwar al'umma, yadda ɗan adam yake fuskantar hukumomi iri-iri yayin da ya kasance mai saɓa wa Allah ne ba tare da yana komawa zuwa ga Allah da tuba ba. A gyara wannan mana, ko ba za ta gyaru ba?
No.
Ku gyara speaker mana. Saboda haka Ibn al-Qayyim yake faɗar irin hukumomi da Allah ta'ala zai jarrabi mutumin da yake yawan saɓon Allah ba tare da tuna Allah ya koma gare shi da tuba ba. Idan ba a manta ba, Ibn Qayyim yana mana magana akan uquba ta ita ce ta 46 a cikin jerin gwanan uqubobi da yake ambato a cikin wannan littafi. Uqubar da yake mana magana akan ta shine yana gaya mana cewa yayin da ɗan adam yake saba wa Allah, yake yawaita zunubi ba tare da komawa zuwa ga Allah ta hanyar tuba ba, to kamar yana taimakawa babban makiyinsa ne a kansa, kamar yana ƙara masa sojoji da mayaka waɗanda za su yaƙe shi. Babban maƙiyin bil'adama shine shaiɗan. Yayin da mutum yake saɓan Allah ba tare da tuba zuwa ga Allah ba, ba tare da nadama ba, to a cikin wannan yanayi kamar yana ƙara wa abokin gabansa wanda shine Iblis da sauran shaidanu, kamar yana ƙara musu sojoji ne da mayaka domin su yaƙe shi su kuma yi galaba a kansa. Malam ya ce da mu, walam yusallit subhanahu hadha al'adu ala 'abdihi al-mu'min alladhi huwa ahabbu anwa'i al-makhluqat ilayhi illa li'anna al-jihad ahabbu shay'in ilayhi. Yace Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala bai bawa makiyin dan adam bawansa mumini ya bashi dama akan bawansa mumini alladhi huwa ahabbu anwa'il makhluqat ilayhi, wanda shine mafi soyuwar halittun Allah zuwa gare shi, illa li'anna al-jihad ahabbu shay'in ilayhi, sai dan yin jihadi da gwagwarmayar murkushe iblis da shaidan da shaidanu shine mafi soyuwar aiki zuwa ga Allah. Wa ahluhu arfa'ul khalqi indahu darajat, kuma sai dan cewa ahlahu, wato ma'abota gwagwarmaya da fafutuka wajen yaƙar shaidan da shaidanu, su ne mafi ɗaukakar halittu zuwa ga Allah ta'ala, su ne mafi ɗaukakar daraja a gurin Allah ta'ala.
Wa aqrabuhum ilayhi wasila, su kuma suka fi samun kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Fa aqada subhanahu liwa'a hadha al-harb li khulasati makhluqatihi, sai Allah ta'ala ya kulla tutar wannan yaƙi ya danka ta zuwa ga wato mafi zaɓuwa ko tatacciya, mafi tacewa cikin halittarsa, mafi tsada a cikin halittarsa, ita ce zuciya. Wa huwa alqalb alladhi huwa mahallu ma'rifatihi wa mahabbatihi wa ubudiyyatihi. To ita ce zuciya wace ita ce mahallin sanin Allah da san Allah da bauta masa, wal ikhlasi lahu, da kuma wato yi masa ikhlasi, tsantsanta bauta gare shi, wa tawakkuli alaihi, da dogaro a kansa, wal inabati ilaihi, da koma da mayar da al'amari zuwa gare shi. Fa wallahu amra hadha al-harb, Allah ta'ala ya danka al'amarin wannan yaki a hannun zuciyar bawa mumini. Wa ayyadahu bi jundin min al-mala'ikati la yufariqunahu, ya kuma karfafe shi da wata runduna ta mala'iku waɗanda ba sa rabuwa da shi. Mu'aqibatin min bayni yadayhi wa min khalfihi, suna bibiye da shi ta gabansa da bayansa. Yuqibu ba'dhum ba'dan, wasu su zo wasu su tafi, wasu suna mai gurbin wasu. Kullama zahaba badalun jaa badalun akhar, duk sanda wani wato wani yanki nasu ko wani tim nasu ya tafi, sai wasu su zo a makwafinsu. Yuthabbitunahu, suna tabbatar da zuciyar bawa mumini, wa ya'murunahu bil khairi, suna umarta sa da alkhairi, wa yahuddunahu alaihi, suna kwadaitar da shi akan sa, wa ya'idunahu bi karamatillah, suna kuma yi masa alkawari da karramawar da Ubangiji zai masa, wa yusabbirunahu, suna haƙurƙurtar da shi, wa yaquluna inna ma huwa sabru sa'a, suna cewa da shi haƙuri ne na ɗan lokaci kaɗan, wa qad istarahta rahatal abad, daga nan kuma ka samu hutu na har abada. Abinda malam yake cewa, Allah ta'ala da ya halicci ɗan adam ya kuma sanya mafi girman ko mafi wato gaba da ɗan adam shine Iblis, sai kuma zurriyarsa da magoya bayansa. Allah ta'ala ya bawa Iblis da sauran shaidanu wata dama ta su riƙa kai wa ɗan adam farmaki. A cikin halittun Allah ta'ala babu wata halitta da Allah ta'ala yake so kamar bawansa mumini. Bawansa mumini shine mafi soyuwar halittar Allah zuwa gare shi. To amma duk da haka sai Allah ta'ala ya bawa shaidan da shaidanu wata dama da za su riƙa kaiwa wannan bawan nasa farmaki. Da Allah ta'ala ya ga dama, to da sai ya tsare bawa mumini ta yadda ma shaidan ba zai iya ma matsowa kusa da shi ba, ballantana ya kai masa hari ko ya kai wa zuciyarsa hari. To amma sai Allah ta'ala ya ba shi dama, yana iya gwada sa'arsa, ya ga cewa shin zai yi nasara akan wannan bawa mumini ko ba zai yi nasara ba. Saboda haka Allah ta'ala ya bawa shaidan da shaidanu wata dama ta su riƙa kai wa bawansa mumini hari, ba don komai ba saboda shi kansa wannan bawan mumini ya samu wani tagomashi na Allah ta'ala ta hanyar gwagwarmayar da zai yi wajen ya ga cewa ya murkushe shaidan da shaidanu. Wannan gwagwarmayar da zai yi wajen yaƙi da shaidanu wani abu ne da zai ƙara samu na ɗaukaka da daraja a gurin Allah ta'ala, saboda wannan jihadin shi kansa wani abu ne da Allah ta'ala yake so. To tunda yana son shi, to ya kamata bawa mumini ya samu wata dama da zai yi shi, da zai yi wannan jihadin domin ya samu wannan daraja da ɗaukaka a gurin Allah. To sai Allah ta'ala ya bawa Iblis da sauran shaidanu magoya bayansa na mutane da aljanu, sai ya ba su dama na za su iya kai wa mumini farmaki, shi kuma mumini ya tashi ya kare kansa. A yayin da yake cikin kare kansa kuma yana samun ɗaukaka da daraja a gurin Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya so shi ne da alkhairi, shi yasa ya ƙyale shaidanu domin ya yi gwagwarmaya da su, ya yi fafutuka da su, ya samu wannan tagomashi na Ubangiji. To sai mala yake gaya mana cewa to da Allah ta'ala ya tashi danka tutar wannan yaƙi wanda zai jagoranci tawagar wannan yaƙi a cikin gaɓoɓin ɗan adam bil adama gaba ɗaya, sai Allah ya zaɓi gaɓar da tafi kowace tsada Tafi kowace daraja da martaba a jikin ɗan adam ita ce zuciya. Sai Allah ta'ala ya danka tutar wannan yaƙi ko jagorancin wannan yaƙi da gwagwarmaya a hannun zuciya. Kamar yadda kuka sani, zuciya ita ce take jagorancin dukkan wani al'amari na ɗan adam. Yayin da ta gyaru, sauran gaɓoɓi gaba ɗaya sai su gyaru. Yayin da ta lalace, su ma gaɓoɓi sai su lalace. Saboda gwargwadon gyaruwar zuciya da nagartarta, gwargwadon gyaruwar gaɓoɓi da nagartarsu. Da haka Allah ta'ala sai ya zaɓi zuciya ta bawansa mumini, wacce take cike da sanin Allah, take cike da kaɗaita Allah, take cike da san Allah ta'ala, zuciyar da take cike da mayar da al'amarinta zuwa ga Allah, zuciyar da take cike da tawakkali da tsoron Allah. Saboda haka kaga zuciya ce wacce take da tsada matuƙa da gaske, domin ta tattari sifofi waɗanda suke maɗaukaka masu tsada, su ne bauta wa Allah da san Allah da ikhlasi da mai da al'amarin zuwa ga Allah ta'ala. To sai Allah ta'ala ya ɗauki wannan tuta sai ya danka a hannun wannan zuciya mai irin wannan tsada, mai irin waɗannan sifofi. To bai ƙyale zuciyar haka nan ba, cewa ta je ta yi yaƙin ita kaɗai. Allah ta'ala da yake mai taimakon bawansa ne mumini kuma, sai ya ƙara ƙarfafarsa kuma da mala'iku. Ta wannan zuciya Allah ta'ala ya sanya mala'iku kewaye da ɗan adam, waɗanda ko da yaushe za su riƙa kula da shi, kamar yadda Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To waɗannan al-mu'aqibat su ne mala'iku wanda kowane ɗan adam yake tare da su. Bayan wannan ya tafi sai kuma wannan ya zo. Allah ta'ala baya ƙyale ɗan adam shi kaɗai. To waɗannan mala'iku kuma su kuma aikinsu a cikin wannan gwagwarmaya da ake fafatawa tsakanin rundunar bawa mumini wacce zuciya take jagorancin wannan runduna da kuma shaidan da shaidanu, aikin waɗannan mala'iku shine su kasance suna ƙarfafar wannan zuciya, suna sanya ta jajircewa da dagewa da cijewa da kafewa, suna kwaɗaitar da wannan zuciya aikata dukkan wani alkhairi, suna kuma yi mata alkawari da cewa idan har ta dage ta jure ta tsaya kyam, to babu shakka ƙarshen al'amari za ta samu karramawa daga Allah ta'ala. Ƙarshen al'amarin wannan fafatawa da za ta yi, ta ga cewa ta murƙushe maƙiyin Allah da rundunarsa, Ubangiji ta'ala zai karrama ta ranar gobe kiyama. Saboda haka suna haƙurƙurtar da wannan zuciya saboda irin wato gagarumin fafutuka da kuma gumurzu da take ciki. Suna gaya mata cewa ta yi ɗan haƙuri, haƙurin da ɗan lokaci kaɗan ne. Saboda me? Saboda duk gwagwarmayar a nan duniya za a yi ta. Za haka idan aka yi haƙuri, rayuwar duniya ba rayuwa ba ce mai tsawo idan aka ƙiyasta ta da rayuwar lahira. Saboda haka duk yadda ɗan adam ya rayu, duk tsawon rai da Allah ta'ala zai masa, idan ya kwatanta ta da rayuwa ta har abada, rayuwar gidan aljanna ko kuma rayuwa ta wuta, zai ga cewa wannan rayuwar takaitacciya ce. To ya haƙuri, ya jure, ya haƙurƙurtar da kansa, ya ci gaba da wannan gwagwarmaya wajen ya murƙushe abokin gabansa shaiɗan da shaiɗanu, domin ƙarshe zai samu hutu na har abada. Saboda haka su waɗannan mala'iku da Allah ta'ala ya haɗa da kowane bawa mumini wanda zuciyarsa take cike da tsoron Allah, take cike da san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da aikata alkhairi, to waɗannan mala'iku aikin su kenan. To malam yake ce mana ba a nan al'amarin ya tsaya ba na taimakon Allah da madadi da yake kawo bawansa mumini wajen wannan gwagwarmaya da zai yi ko da yake fama da ita da shaidanu. Ce thumma amaddahu subhanahu bi jundin akhara min wahyi wa kalamihi. Sannan sai Allah ta'ala ya ƙara kawo masa ɗauki da agaji da wata runduna ta wahayinsa da maganarsa. Fa arsala ilaihi rasulahu, ya aiko masa da manzansa. Wa anzala ilaihi kitabahu, ya saukar masa da littafinsa. Fazzada quwwatan ila quwwatihi, sai ya ƙara ƙarfi akan ƙarfinsa na farko.
Wa madadan ila madadihi, ya ƙara samun taimako akan taimakonsa na farko. Wa uddatan ila uddatihi, ya ƙara samun shiri da tanadi akan shirinsa na farko da tanadinsa na farko. Wato malam yake cewa baya ga ita wannan zuciya wacce take cike da tsoron Allah, wacce Allah ta'ala ya danka tutar wannan gwagwarmaya da fafutuka tsakanin ɗan adam mumini ko bawa mumini da shaidanu, sannan ga mala'iku ta wani ta ɓangare guda su kuma suna ƙarfafar wannan zuciya, suna umarta kyawun abu, suna haƙurƙurtar da ita. Baya ga wannan sai Allah ta'ala ya ƙara kawo wannan zuciya wani ɗauki, zuciyar bawa mumini. Allah ta'ala ya ƙara kawo masa wani ɗauki da wata runduna, ba wata runduna ba ce illa Alƙur'ani da Allah ta'ala ya saukarwa wannan bawa, wanda cikinsa akwai labarurruka waɗanda suke nutsar da zuciya su sanyaya ta. A cikinta akwai bayanin yaya hanyar Allah take da haskaka masa rayuwarsa da inda ya kamata ya sa kafarsa. Cikinta akwai bayanin irin hanyoyi da dabaru da makiyinsa zai bi wajen ya halaka shi, domin ya san su ya kiyaye su. Saboda haka wannan magana ta Allah ta'ala da kuma manzansa da ya aiko masa, su kansu wata runduna ce wacce za ta kawo tallafi da ɗauki ga shi wannan bawa wajen ya ga ya yaƙi abokin gabansa ɗin da ya murƙushe shi. Saboda haka yaƙi da Iblis, yaƙi da shaiɗan, yaƙi da shaiɗanu, waɗanda su ne mafarin dukkan wani abu na saɓan Allah ɗan adam zai faɗa a ciki, yana buƙatar mutum ya zama alaƙarsa da maganar Allah da maganar manzansa sallallahu alaihi wa sallama alaƙa ce mai ƙarfi ta kurkusa, ba alaƙa ta nesa ba, alaƙa ta ƙud da ƙud. Ya kasance mai yawan karanta maganar Allah, mai yawan sauraron maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da bibiyar abin da suka umarce shi da shi da barin abin da ya hana. Wannan ba ƙaramin taimako zai bawa bawa ba wajen ya ga ya tsare shi daga sharrin wancan babban abokin gaban nashi. To shi yasa mala ya ce fasdada quwwatan ila quwwatihi wa madadan ila madadihi wa uddatan ila uddatihi. Yayin da bawa kuma ya rungumi littafin Allah, ya rungumi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai ya ƙara wani ƙarfi akan ƙarfin da yake da shi na farko, sai ya ƙara samun wani tallafi da taimako akan wanda ya samu daga farko na mala'iku, kuma ya ƙara samun wani shiri da tanadi da makami wanda da shi ne zai yaƙi abokin gabansa. Ibn al-Qayyim yake kaya mana ya ce ba kuma a nan abin ya tsaya ba, Allah ta'ala bai ƙyale bawansa ba, sai da ya ƙara kawo masa tallafi da wani agajin kuma mai wata kama ta musamman, shine wa amaddahu ma'a zalika bil aqli waziran lahu wa mudabbira. Allah ta'ala ya taimaka masa ta hanyar bashi hankali, wanda wannan hankalin shine zai zama kamar waziri mai ba da shawara ga ita zuciya. Hankali shi kuma shi zai ba wa zuciya shawara, ya tsara mata abu al'amuranta. Saboda haka nan wannan shi ma wani taimako ne na da zai wanda zai karfafi a shi wannan jagora wanda yake jagorancin wannan gwagwarmaya da ita ce zuciya. Banda wannan kuma sai Allah ta'ala ya ƙara bashi ta wannan zuciya da take jagoranci, sai Allah ta'ala ya ƙara mata kuma wani taimako na musamman, shine wa bil ma'rifati mushiratan alaihi nasihatan lahu. Sai Allah ta'ala kuma ya bashi ilimi, sanin Allah da sanin sifofin Allah da sanin matsayin Allah da girmansa, da tuno rahamar Allah da kuma uqubarsa. Waɗannan su ake kira ma'arifa. Ma'arifa shine ka san Allah, wane ne Allah, menene sifofin Allah ta'ala, yaya matsayinsa yake, kuma wani irin tanadi ya yi maka a lahira yayin da ka yi masa da'a ko kuma ka saba masa. To bawa in ya samu wannan ma'arifa ɗin, wato irin wannan ilimin, idan ana maganar ma'arifa a nan ba ana da maganar wani ilimi na duniya na sana'a ba, ana maganar ilimin da yake wato gyara zukata. To shi wannan ilimi kuma shi zai riƙa bashi shawara, zai riƙa masa nasiha yayin da ya kauce hanya Ta hanyar ilimi zai dawo kan hanya, yayin da ya tuntuɓe zai miƙe tsaye, akwai mai masa nasiha. Baya ga wannan kuma Allah ta'ala sai kuma ya bashi imani, shi ne ce wa bil imani musabbitan lahu wa mu'ayyidan wa nasira. Sai ya ƙara bashi imani, wanda imanin nan kuma shine zai tabbatar da shi, wato ya sa shi ya jajirce, ya kafe, ya cije, ya dage, wa nasira kuma ya zama mai taimakonsa. Baya ga wannan kuma Allah ya bashi yaqini, wa bil yaqini kashifan lahu an haqiqatil amr. Allah ya bashi yaqini. Yaqini shine ka riƙa ganin gaskiya, wato ka riƙa wato ganin gaskiya kamar ga ta nan kana ganin ta da idanunka ƙwaro ƙwaro. Ka riƙa halarto ni'imar Allah kamar a gaban ka take. Ka riƙa gano azabar Allah kamar ga ta nan da idanka kana gani. Ka riƙa halarto azamata rabbik, girman Ubangijinka kamar gashi a gabanka. Wannan shine yaqini. Abinda ake nufi da yaqini shine abinda ka gani da idanka zaka iya tabawa da hannunka, ka shaƙe shi, ka ji shi. Wannan shine abinda ake cewa yaqini. Ya wuce matakin da zaka yi shakka ko ka yi kokwanto. To Allah ta'ala yakan ba wa bayinsa irin wannan yaƙini a zuciyarsu, wanda za su riƙa ganin kowane al'amari na Ubangiji, wato su riƙa ganin shi kamar gashi nan a gaban idansu suna gani. To wannan yaƙinin da yake tattare da su zai taimaka musu suma wajen wannan gwagwarmaya da za su yi tsakaninsu da shaidan. Mala ya ce kashifan lahu an haqiqatil amri hatta ka'annahu yu'ayinu ma wa'ada Allahu bihi awliya'ahu wa hizbahu, har ya zama kamar gashi nan yana gani da idanunsa, yana ganin abin da Allah ta'ala ya yi wa masoyansa alkawari da shi na aljanna da ni'ima da ta goma shira na gobe kiyama. Wa hizbahu, yana ganin abin da Allah ya yi wa rundunarsa alkawari da shi na rahama ala jihadi a'da'ihi, yayin da suka yi jihadi wajen murkushe makiyansu da su ne shaidanu. Mala ya ce fal aqlu yudabbiru amra jayshihi, hankali shi zai riƙa tsara masa al'amarin rundunarsa. Wato wannan a jaishihi yana koma zuwa ga zuciya, wato ita zuciya ita ce kwamandan wannan yaƙi. To wane ne yake tsara rundunar wannan yaƙi wanda zuciya take jagoranci? Shine hankali. Wal ma'rifatu tada'u lahu umur al-harb wa asbabaha fi mawadi'iha al-la'iqati biha, fi mawadi'iha al-la'iqati biha. Sannan ita kuma wato shi kuma ilimi shine ma'arifa, sanin Allah, shi kuma shi zai riƙa tsanya masa al'amuransa na yaƙi da sabubban yaƙin a mahallinsu inda ya dace. Wato shi zai tsara masa komai ya aje shi inda ya dace. Saboda haka zai tafiyar da al'amuransa cikin ilimi da basira. Wal imanu yuthabbituhu wa yuqawwihi wa yusabbiruhu. Imani kuma zai riƙa wato tabbatar da shi, yana bashi kafewa da jajircewa, sannan kuma yana ƙarfafarsa, yana haƙurƙurtar da shi. Wal yaqinu yuqdimu bihi wa yahmilu bihi al hamalat as-sadiqa. Shi kuma yaqini shi zai riƙa wato ingiza shi, yana sanya shi yana wucewa gaba. Saboda me? Saboda yana hango abin da zai cimma na samun yardar Allah da rahamarsa yayin da yayi nasara a cikin wannan gwagwarmaya. Saboda haka wannan za ta sa masa ƙarfin gwiwa, za ta ƙara masa karsashi wajen ya ƙara gabata ba tare da ya jawo baya ba. Saboda haka ya riƙa kai ɗaukinsa ɗauki na gaskiya. Malam ya ci gaba da cewa thumma amadda subhanahu alqa'ima bi hadha alharb bil quwwa adh-dhahirati wal batina, wanda ke tsaye da tafiyar da wannan yaƙi, wanda ita ce zuciya kamar yadda muka ce, ko kamar yadda malam ya gaya mana. Bayan dukkan waɗancan taimako, nau'in taimako da ya bata, nau'in taimako na mala'iku, nau'in taimako na maganar Allah da maganar manzansa sallallahu alaihi wa sallama, nau'in taimako na hankali da ya bata, nau'in taimako na ilimi, nau'in taimako na imani da yaƙini. Bayan waɗannan nau'uka na taimako daban-daban da Allah ta'ala ya ba wa shi wannan jagora, wannan komanda da ke tsaye da wannan yaƙi shine zuciya, Malam ya ce sai Allah ta'ala kuma ya ƙara kawo masa wani taimakon, wani madadin. Allah ta'ala ya ƙara kawo masa wani tallafin, wanda shine wasu alquwar zahira wal batina, wasu abubuwa, wasu ƙarfofi, wasu gaɓoɓi na zahiri da na baɗini waɗanda za su taimaka masa cikin aikinsa. Faja'ala al'ayna tali'atahu, sai ya sanya ido ya zama shine ɗan leƙen asirinsa, shi zai riƙa leƙo masa asirin abokan gabansa. Wal udhna sahiba khabarihi, kunne kuma shi zai riƙa jiyo masa labari. Wal lisana tarjumanahu, harshe kuma shi zai riƙa yi masa tafinta, yana gaya masa abin da ake faɗa. Wal yadaini war rijlaini a'wanahu, hannaye biyu da kafafuwa biyu kuma su ne mataimakansa. Wa aqama mala'ikatahu wa hamalat arshihi yastaghfiruna lahu, ya tsayar da mala'iku da waɗanda ke ɗauke da al'arshi su kuma suna nema masa gafara. Wa yas'aluna lahu an yaqiyahu sayyi'ati wa yudkhilahu aljannat, suna roƙa masa Allah ta'ala ya tsare shi daga mugayen al'amura kuma ya shigar da shi aljanna. Wato baya ga wancan shiri da Allah ta'ala ya wa zuciya ta mumini da irin wannan taimako da ya haɗa mata duka, bayan wannan kuma sai ya sanya gaɓoɓinsa na zahiri da na baɗini wanda za su riƙa taimakawa ita wannan zuciya a cikin wannan gwagwarmaya tsakaninta da shaiɗan. Allah ta'ala ya sanya kunne, ido shine wanda zai riƙa hango masa al'amuran da suke gudana wanda shaidanu abokan gabansa ke ƙoƙarin ƙulla masa. Kunne shi zai riƙa jiyo masa labarin, sannan kuma harshe shi zai riƙa masa tafintan abin da suke faɗa, sannan kuma hannaye da ƙafafuwa su za su tsaya wajen taimaka masa. To baya ga wannan kuma sai Allah ta'ala ya sanya mala'iku waɗanda suke sammai, wanda suke ɗauke da al'arshi da waɗanda ke gefensa, ladina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak wa qihim 'adhab al-jahim rabbana wa adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal 'azizul hakim وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Allah ta'ala ya gaya mana cewa waɗanda suke ɗauke da al'arshi da waɗanda ke daura da su, wa man haulahu, da wanda ke daura da su, kaga mala'iku kenan gaba ɗaya, wanda suke ɗauke da al'arshi da kuma mala'ikun da suke gefensa, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tare da godewa ubangijinsu, sannan suna yin imani da ubangijinsu, sannan Allah ya ce suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani, suna cewa ya Ubangiji, iliminka da rahamarka ta yalwaci dukkan komai, iliminka da rahamarka sun yalwaci dukkan komai, sai ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabila. Ya Allah, ka gafarta ma waɗannan bayin naka da suka tuba kuma suka fi tafarkinka. Allah ka gafarta musu, ka tsare su daga azaba wacce take ta wutar jahannama. Suna cewa ya Ubangijinmu, ka shigar da su aljannatai na dawwama waɗanda kai musu alkawari cewa za ka shigar da su saboda imaninsu da tubar da suka yi, da su da waɗanda suka gyara ayyukansu daga iyayensu da matansu da 'ya'yansu. Lalle kai ne gagarbado mai hikima. Sannan su ce ya Ubangiji, ka tsare su daga miyagun ayyuka. Wanda duk ka tsare shi daga miyagun ayyuka a nan duniya, to wannan ka tausaya masa ya Ubangiji. Allah ce wa zalika huwa al-fawzul azim, ko kuma suka ce wannan shine babban rabo. To haka Allah ta'ala kuma zai sanya bayan mala'iku da nan ƙasa waɗanda suke kula da bawa mumini, kuma Ubangiji ta'ala sai ya ƙara ƙulla alaƙa da zumunci mai ƙarfi tsakaninsa da mala'ikun da suke sama. Su kuma suna da masa addu'a kamar yadda kuka ji irin wannan addu'ar. To malam ya ce wata walla subhanahu daf'a wa difa' anhu bi nafsihi. Wannan shine ƙarshen lamari. Bayan duka wannan tallafi da agaji da Allah ta'ala zai kawo bawa mumini a cikin wannan gwagwarmayar tashi da shaidanu da iblisai Na mutane da aljanu waɗanda la ya'luna juhdan, kullum aiki suke ba dare ba rana ba ƙaƙƙautawa, yaya za su yi su murkushe ɗan adam, su raba shi da Allah, su raba shi da hanyar Allah, su raba shi da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aiki suke tuƙuru. To sai Allah ta'ala kuma ya kawo bawa mumini irin wannan ɗauki. Abinda malam yake gaya mana kan mu manta da alaƙarsa da abin da ya ɗauko a baya, cewa yayin da bawa ya cika saɓan Allah, ya cika zunubai, to irin wannan taimakon da duk bawoyi suke samu a cikin gwagwarmayarsu da abokan gabansu fa shi ba shi a ciki. Su yake ƙara wa ƙarfi, su yake ƙara wa runduna. Saboda haka yaƙin da za su dirka ko shi da shi, babu shakka za su yi nasara. Saɓanin yayin da ya tuba ya koma ga Allah, lillazina tabu wattaba'u sabila, ya tuba ya koma ga hanyar Allah. To yayin da ya tuba ya koma ga hanyar Allah, ba za su daina yaƙarsa ba, saboda shaidan ya yi wannan alkawarin cewa ba zai ƙyale ɗan adam ba, sai ya yi duk iya bakin yinsa, sai dai idan abin ya fi ƙarfinsa, to wannan kuma babu yadda zai yi, amma ba fasawa zai yi ba, kuma zai yi amfani da dukkan wasu mataimakansa wanda ya san a cikin wannan gwagwarmaya za su taimaka masa. Saboda haka dukkan wasu shayatinul insi wal jinni yaransa ne da zai amfani da su wajen ya. Saboda haka bayan shaidanul jinni wanda ba ganin shi kake ba yana nashi aikin, akwai shayatinul insi su ma wanda su ma za su yi ta tallata maka abin da yake wato aiki ne na wancan abokin gaban naka, tarko ne na wancan abokin gaban naka, za su riƙa shimfiɗa maka shi domin ka shiga cewa ka faɗa. To yayin da ka kame kanka, ka katange zuciyarka wanda ita ce za ta jagoranci wannan gwagwarmayar taka, to sai ka samu irin wannan taimako. Daga ƙarshe kuma in ji malam sai ya ce Allah ta'ala shi da kansa sai zai jibinci baka kariya, addaf'a wa difa'a anhu bi nafsihi, da shi kansa zai riƙa ije maka, yana baka kariya da kansa kuma. Yace wa qala ha'ula'i hizbi wa hizbullahi humul muflihun, ce waɗannan runduna ta ce, to wannan bawa da ire-irensa runduna ta ce, rundunar Allah kuma su ne waɗanda suke samun rabauta. Ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Waɗannan su ne rundunar Allah, kuma rundunar Allah su ne masu samun babban rabo. Wa ha'ula'i jundi, Allah ce wannan sojoji na ne, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma sojojinmu lalle tabbaci hakika su za su yi galaba. To haka malam yake gaya mana yadda tsarin tafiyar ɗan adam take a cikin wannan rayuwa. Yana da kyau ya san haka, yana da kyau ya san yaya gwagwarmayar take. Gwagwarmaya ce da wanda ba ganinsa kake ba, ko kuma ma wanda kake ganin shi ɗin baka san cewa yana cikin masu taimakawa abokin gabanka ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Da shi da jama'arsa su suna ganin ku ta inda ku ba kwa ganin su. Don haka ta inda zai zo maka ta gaba ko ta baya, ta dama ko ta hagu, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ba gani zaka yi ba. Ba za ka ga sanda Iblis ko wani shaidani zai dirka ko ka ba, ba za ka sani ba. Ko kuma idan zai yi amfani da shayatinul insi, wanda Allah ce shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, yayin da zai amfani da shayatinul ins su dirka ko ka da abin da yake tarko ne na shaidan, ba lalle ka ankara ba, ba lalle ka yi hattara ba. To ashe kana buƙatar ka tsarkake zuciyarka, ka riƙe Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala kuma duk shi zai maka wannan shirin, shi zai baka wannan shirin da wannan kariyar. Ƙarshe ka zama kana cikin sojojin Ubangiji ta'ala, kana cikin rundunarsa, wanda kuma ya yi alkawari cewa kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli, da shi da manzanninsa su za su yi nasara, su za su yi rinjaye. Saboda haka sai ka kasance cikin Hizbullah, sai ka samu wato taimako, ka samu agaji na Ubangiji.
Malam ya ce wa allama ibadahu kayfiyata hadha al-harb wal jihad. Allah bai ƙyale bayansa ba kuma bawansa mumini, bayan duk wannan shirin da zai masa, sai da Allah ta'ala ya karantar da shi yaya tsarin ko yaya kaifiyar wannan yaƙin yake, yaya za a gudanar da wannan yaƙi, ko kuma waɗanne sifofi ne ya kamata wanda yake cikin wannan yaƙin ya sifanta da su don cin nasara. Allah ta'ala ya ce abin nan ya ce fa jama'a halahum fi arba'i kalimat. Allah ya haɗa masa su a cikin jumloli guda huɗu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ce ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku dage, ku dage, ku doge, kamar yadda abokan gaban ku suka yi haƙuri suka doge, kuma ku dage. Wa rabitu, ku yi zaman daku, ku zauna a cikin shiri, ku yi zaman kota kwana, shine riba. Kamar yadda sojoji ke tsayawa akan iyakoki na ƙasa domin su ga abokan gaba ba su hauro sun shigo ba, to kuma ku yi haka tsakaninku da shaidanu da suke ƙoƙarin batar da ku. Kun yi riba, kun yi zaman daku. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sannan ku ji tsoron Allah, wala Allah ku kwara bauta. Waɗannan su ne jumloli guda huɗu. Kun siffanta da imani, to isbiru, ku yi haƙuri a kankin kanku, wasabiru, ku dage, ku cije tsakaninku da abokan gaba. Musabara wani abu ne da yake kasancewa tsakanin ɓangare biyu, ma'ana kamar yadda suka dage suke ƙoƙarin su ga sun gama da ku, kuma ku dage wajen ku ga kun kare kanku. Sannan kuma warabitu, ku zama kuna cikin shiri ko da yaushe, kada ku yi sakaci. Don haka ko da bacci za ka yi, to ka sanya garkuwa da tsaro a tsakaninka da abokin gaban, kada kawai ka kwanta ba tare da wannan shirin ba. Shi yasa kaga an shar'anta mana ko bacci za mu yi, to ga addu'o'i da za mu yi. Daga cikin addu'o'in na karanta kula'uzai, akwai karanta kul huwallahu da kula'uzai guda biyu, akwai karanta ayatul kursi. Saboda abokin gaban koda ya taho maka kana cikin bacci, ya samu kayi wasu, ka sanya wata kariya tsakaninka da shi. To da ya cikin zaman daku kana ribat, ba haka baka kwanta bacci ba sai da ka aje wata runduna wacce za ta baka kariya ko da abokin gaban ka ya kawo maka hari kana cikin bacci. Allah ce to in kuka yi haka to za ku rabauta a yaƙin naku da gwagwarmayar taku da gumurzun da kuke ciki, za ku yi nasara.
ولا يتم أمر هذا الجهاد إلا بهذه الأمور الأربعة، فلا يتم الصبر إلا بمصابرة العدو، وهو مقاومته ومنازلته. فإذا صابر عدوه احتاج إلى أمر آخر وهو المرابطة، وهي لزوم فتح القلب وحراسته لئلا يدخل منه العدو، ولزوم فتح العين والأذن واللسان والرأس واليد والرجل. فهذه الأمور يدخل منها العدو ويجوز إلى القيام بنفسه ما قدر عليه، والمرابطة لزوم هذه الأمور، ولا يكمل مكانها ويصادف العدو النظر خاليا فيدخل منه. فهؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الخلق بعد النبيين والمرسلين، وأعظمهم حماية وحراسة من الشيطان. وقد ولو كان الذي كل بوصوله يوم أحد لدخل منه العدو فكان ما كان. وجماع هذه الثلاثة وعمودها الذي تقوم به هو تقوى الله تعالى، فلا ينفع الصبر ولا المصابرة والمرابطة إلا بالتقوى، ولا تقوم التقوى إلا على سبب الصبر.
Malam ya ce wala yatimmu amru hadha al-jihad illa bi hadhihi al-umur al-arba'a. Al'amarin wannan jihadi da gwagwarmaya tsakanin ɗan adam da shaidanu ba za su cika ba, Al'amarin wannan jihadin ba zai cika ba sai da waɗannan al'amura guda huɗu: as-sabr wal musabaratu war ribat wat taqwa. Sai an samu waɗannan guda huɗu. Illa bi hadhihi al-umur al-arba'a, fala yatimmu lahu as-sabr illa bi musabarati al-adu. Haƙurinsa ba zai cika ba sai idan ya dage wajen fuskantar wato abokin gabansa, ya yi haƙuri, ya jure kamar yadda abokin gabansa yake jurewa. Wahiya muwaqafatuhu wa munazalatuhu. Muwaqafatuhu wato fuskantarsa, tsayawa a gabansa. Musabara shine tsayawa a gabansa da fuskantarsa, wa munazalatuhu da fito na fito da shi. Fa idza sabara aduwahu ihtaja ila amrin akhar. Wato bawa yana buƙatar yayin da yake cikin wannan gwagwarmaya da abokin gabansa, yadda abokin gaban nasa ya yi haƙuri ya jure dukkan wahala ya jure mata, to shi ma dole sai ya yi irin wannan haƙurin, shi ma ya jure dukkan wahala, ya tsaya a gabansa, ya fuskance shi, ya yi fito na fito da shi. To mala ya ce idza sabara, fa idza sabara aduwuhu, idan a maƙiyin nashi ya yi haƙuri shi kuma ya jure, ya ƙi ja da baya, ya ƙi karaya, to a lokacin kuma bawa yana buƙatar wani abu na biyu kuma, wa huwa al-murabata. Shine murabata, shine zaman da zaman kota kwana, zama a cikin shiri. Ce wa hiya luzumu thagri al-qalbi wa hirasatihi li'alla yadkhula minhu al-adu. Ce shine kan iyakar zuciya, ya zama da ya tsaya akan iyakar zuciya, yana kula, yana gadin iyakar zuciyarsa, kada ya bari abokin gaba ya shiga ciki. Wa luzumu sagri al-aini wal udhni wal lisani wal batni wal yadi wal rijli. Sannan ya lizimci dako akan iyakar ganinsa da wato idansa da kunnensa da harshensa da cikinsa da hannunsa da kafarsa. Wato yayi dako kada abokin gaba ya kai ga waɗannan, saboda waɗannan dukan su rundunoni ne da suke taimaka masa, abokan wato yaƙi ne, su suke taimakawa zuciya wajen yaƙar waɗannan abokin gaba. Kada ya yi sakaci abokin gaba ya kai gare su, domin in ya kai gare su to za su zo suna taimaka masa kuma wajen yaƙar zuciya. Yayin da abokin gaba ya ci nasara akan idan mumini, ya jefa shi kallace-kallacen banza, to kaga shikenan za a murƙushe zuciya. Haka nan jinsa, haka nan hannunsa, haka nan tafiyarsa. Yayin da duk abokin gaba ya ci nasara suka koma ta ɓangarensa suna taimaka masa, to shikenan ya ƙara abokin gabansa ya ƙara samun wani tallafi na wata runduna wanda ya same ta daga cikin rundunarsa. Wanda ita ce gabar da Ibn Qayyim ya faro da ita, cewa saban Allah, mai saban Allah taimakawa abokin gabansa yake da rundunar da za ta yaƙe shi. Saboda haka yanzu zai ɗauko maka bayanin da za ka fahimci hakan. Ya ce idan zuciya ta dage, ko idan bawa mumini ya dage, ya yi haƙuri, ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, shi ma abokin gabansa ya dage, domin shi wannan alkawari alwashi ya ci har da rantsuwa a gaban Allah cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, ba zai kuma fasa ba. Don haka shi babu maganar cewa ya haƙura sai inda ƙarfinsa ya ƙare, sai lokacin da bawa ya koma ga Allah. Amma matuƙar bawa yana numfashi, to shaidan ba zai daina kawo masa farmaki. Saboda ka kakkaji cewa kai yanzu ka tsira, ba wani shaidan da zai dame ka. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya samu wannan tabbacin. Shi illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Amma dukkan mu nan waɗannan shaidanin Suna nan ba dare ba rana, ba ganin su muke ba, Allah ya ga mana, amma su suna ganin, kuma ta ko ina za su iya zuwa mana. To idan har ka yi haƙuri ka jure, shi ma ya haƙuri ya jure, kai fito na fito, kai ƙalubalance shi ya ƙalubalance ka, to kana buƙatar kuma wani abu, ka sanya tsauran tsaro a kan bodar zuciyarka. Kada ka kuskura ka yi sakaci ya shige zuciyar. Shi kenan yaƙi yayin da aka kama wanda suke kwamandan yaƙi, tutar yaƙin take hannunsa, wanda shi ke cewa a yi gaba ko a dawo baya, a tsaya ko a tafi, yayin da aka ci nasara a kansa, to shi kenan kuma saura sai zai silanta a nakari. To yi ƙoƙari sanya tsaro mai ƙarfi kada ya shiga cikin zuciya. Ka sanya tsaro mai ƙarfi akan waɗannan a'awan waɗanda suke tiraka ne suna taimakon wannan zuciya, da ido da gani da ji da baki. Kada ka bari shaiɗan ya yi nasara ko shaiɗanu abokan gaba su yi nasara su kai gare su. Fa hadhihi ath-thughuru minha yadkhulu al-adu fa yajusu khilal ad-diyar. Ta waɗannan iyakoki ne, in ji malai, ta waɗannan iyakoki ne maƙiyi ke samun shigowa yayi yawo a cikin garinka yayi maka barna, wa yufsidu ma qadira alaihi, duk abin da yake da iko batawa ya bata maka. Fal murabatatu luzumu hadhihi sughur. Murabata da Allah ce wa rabitu shine ku tsaya ku lizumci waɗannan iyakoki. Wala yukhli makanaha, kada ka kuskura ka bar gurin ba kowa. Fa yusadifa al-adu thaghra khaliyan fa yadkhulu min. Daga nan maki ya samu iyakar babu kowa, shikenan ya kutsa ya shiga. Malam ya baka misali ya ce fa haula'i ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san a kundin tarihin bil adama kakab in ka ɗauki annabawa da manzanni ba a yi wasu mutane masu tsarkin zuciya da nagarta kamar sahabbai ba. To zai baka misali da su, shi ka gare ga sahabban manzon Allah, khairul khalqi ba'da an-nabiyyin wal mursalin, mafiya alkhairin halitta bayan annabawa da manzanni, wa a'zamuhum himayatan wa hirasatan min ash-shaytan, waɗanda suka fi girman samun tsaro da garkuwa daga shaytan, sun fi kowa samun tsaro, suna tare da manzon Allah. Wa alamu anna fikum rasulullah, suna tare da manzon Allah a cikin wahayi yana sauka danyensa shatab, suna jin sa daga bakin da yafi kowanne tsarki da gaskiya. Saboda sun fi kowa samun tsarki, sun fi kowa samun kariya. Wa qad akhlaw al-makan alladhi umiru bi luzumihi yawm Uhud. Amma yayin da aka zo yaƙin Uhud suka bar gurin da aka ce su tsaya kas su bar shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da mutane guda 50 akan wani dutse dan kankani da bayan jikin cikin dutsen Uhud, a ƙarƙashin jagoranci Abdullahi bin Jubair, ya ce ku waɗannan mutane ku tsaya da kibanku a nan, ku harbi dukkan wani wanda zai kawo mana hari ta baya, kada ku kuskura ku bar wannan guri sai idan umarni ne ya zo daga wajena cewa ku sauko. Yayin da Allah ta'ala ya ba wa muminai nasara, sahabbai nasara, suka fara bin mushrikan Makka da sara da suka, su kuma suka juya a guje suka ranta a nakare, aka fara kwasar ganimar da suke zubarwa. To a nan ne shaidan sai ya yi amfani kuma da damarsa, sai ya kawo musu wasu wasin cewa to ai zaman ku a nan dan ku ba da kariya ne, yanzu kuma ga yaƙi nan an yi nasara, kuma ku sauka. Ya zamana sun yi biyayya, sai mutum 10 ne rak cikin 50 da shugaban nasu Abdullahi bin Jubair ce su ba za su bar gurin nan ba har sai umarni ya zo musu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka 40 suka bar gurin, sai 10. Daga nan rundunar Khalid ibn al-Walid tana baya, suka auka ma waɗannan 10 suka kashe su, sai kawai musulmi suka ji kuma ana saran su ta baya, abinda ba su yi taɓa tsammani ba. Don haka sai kuma gigicewa, saboda duk sanda wani hari zai zo maka ba tare da ka san da shi ba, to za ka gigice. Saboda haka sai gigicewa. Yayin da suka gigice, waɗancan na baya na masu gudu suka fahimci cewa a yanzu fa waɗanda suke bin musu ma sun shiga wani hali, sai suka juyo, sai aka yi wa wato musulmi ƙofar rago, suka shiga tsaka mai wuya.
To shi da Ibn Qayyim yake cewa kun ga yayin da suka bar gurin da aka ce su tsaya su tsare shi, to maki ya shigo kuma ta wannan gurin, fadakhala minhu al'adu fa kana ma kana, abin da ya wakana ya wakana. To shine mala ya ce wa jima'u hadhihi thalatha wa amuduha alladhi taqumu bihi huwa taqwa Allah. To waɗannan abubuwa guda uku da aka faɗa, haƙuri da musabara shine dagewa da cijewa, sannan kuma ribat, murabata, zaman daku da zaman shirin ko ta kwana da tsaro, waɗannan guda uku abin da yake ginshiƙinsu wanda kuma shi yake ɗauke da su gaba ɗaya shine tsoron Allah. Fala yanfa'u as-sabru wala al-musabaratu wala al-murabatatu illa bit-taqwa. Mala ce haƙuri da dagewa da cijewa da wannan zaman daku kuma ba zai yi amfani ba sai da tsoron Allah. Wala taqumu at-taqwa illa ala saqis sabr. Haƙuri kuma ba zai tsaya ba sai akan wato sai akan tirki wanda yake na abin nan, tsoron Allah ba za ta tsaya ba sai akan tirki na haƙuri. Saboda haka sai mutum ya yi haƙuri akan yi wa Allah biyayya, ya haƙuri akan barin saɓan Allah. To idan aka samu wannan, to a nan ne kuma yaƙi tsakanin bawa da abokin gabansa zai yi nasara. Allah ta'ala ka ba mu nasara akan abokan gabanmu na zahiri da na ɓoye, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.